Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan lokaci. Ina muku fatan alheri baki ɗaya. Wannan wato ainihin, ku yi haƙuri, bidiyon bana so ya tsayi. Raddi na ƙarshe zuwa ga wannan ɗan uwa Abdul Fatahi da ke nan Bauchi. Wancan raddin ana nan ana editing nashi, na san an gama, insha Allah za mu zo mu wato ainihin sake shi duk ku ji. Wannan shine wanda na ƙara akan wancan ɗin. To saboda haka akwai ta iya Abul Fatahi ya saurari duk da muke masa, akwai wasu gurare wataƙila da zai ce ba mu yi magana akai ba, ta iya ya faɗa haka. To gaskiya a duk bidiyon da ya raddi zuwa gare ni, duk inda na ji yayi zagi zan yi skipping, skipping nake, saboda ba zan tsaya in saurari ka zage ni ba wai da sunan wai in saurari abin da zaka faɗa kamar raddi. Haka zan yi skipping in je inda baka zage ni ba, in ɗauki duk abin da zan yi in maka raddi akai. To don haka mun maka raddi, kuma wannan zai ɗauru akan wanda wato ainihin za mu maka akan shi insha Allahu ta'ala. To don haka wannan raddi ne zuwa ga Abul Fatahi akan abin da ya shafi janibi na tauhidi. Matsalan ku ku malam da sauran duk ƴan uwanku da sauran malaman ku shine ba ku ba mu tauhidi muhimmanci ba, shi yasa wannan barnar ya ta aukuwa. Kuma na rantsu da Allah ba yadda za a yi wannan barnan ta dishe sai ran da kuka dawo kuka koma kuna karantar da tauhidi. Yasa zai wuya duk wannan haukan ba za ka same shi a cikin wa ba, a cikin ɓangare na Ahlus sunna ba, saboda abin da muke yi shine mun ba mu tauhidi, karantar da tauhidi muhimmanci. To don haka idan kuna so wayannan abubuwan a daina, ba wai za ku fito ba ne kuna kaza, kai Abul Fatahi ka zo ka ce mutanen ku ba sa kyautawa kaza kaza kamar yadda kake ta faɗi. A'a, tushen za ku gyara, ma'ana mutanen suna fama da jahilci ne, sai ku ɗauko tauhidi ku karantar da su. Ba a haɗa Allah da kowa. Matsalolin da suke cikin littafan nan naku wanda suke da alaka da abin da suke, ku rushe su, ku ce bai halatta a yi shi ba, ku kuma cire takalidanci akan malaman ku. Sannan zan ɗan maka summarizing akan abin da na faɗa wancan bidiyon saboda ka ƙara fahimtar abin da kyau. Akwai wasu shubuhohi da ka ɗauko akan Ibn Taymiyyah wanda na faɗa, yanzu zan sake faɗi. Ka ce Ibn Taymiyyah ya ce mutum in ya shiga fana'i, to in ya shiga sai ka ji sai ka ɗauko magana, ba ka ɗauko asalin tushen magana ba, wanda shine rashin adalci gaya. Kuma Allah da kanshi ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabul taqwa. Kar ƙiyayyen wasu ya sa ku kuma su ki musu adalci, ce ku yi musu adalci shine mafi kusa da takawa. Da haka abin da kai na kan magana Ibn Taymiyyah, iktisarin abin kai kamar yadda malaman hadisi suke faɗi, iktisari, sai kai iktisarin sa, baka ɗauko asalin zancen mu, shine rashin adalcin da kuke mana hatta mu daga ɗalibai har malaman mu. Yana da kyau ku gyara. Sai ka ɗauko magana Ibn Taymiyyah ba kuma ka ƙarasa ba, sai ka ɗauko daidai inda ya maka daɗi, wanda cin amana ne na ilimi yin haka. Ka ce Ibn Taymiyyah ya ce mutum ya halatta idan yayi fana'i ya ce shi Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko muna so ka gaya muka sani da Ibn Taymiyyah ba Allah ba ne. Na farko kuma ba shi annabi ya turo mana ba. Ibn Taymiyyah mujtahidi ne a cikin babin addinin musulunci. Akwai wanda yake yin daidai, akwai wanda yake yin kuskure. Amma a wannan babin so nake ka gane wani abu guda ɗaya. Ibn Taymiyyah ya ce akwai wani shauƙi da mutum ke shiga da wani yanayi wanda kuma sananne ne, wanda a cikin hatta Hausa akwai abin da ake kira subul da baka. Subul da baka shine wani lokaci kana shiga wani yanayi na murna ko wani abu ya same ka na jin daɗi ko wani misali abu na so, sai ka ji ka shiga wani yanayi har ka faɗi maganan da ba daidai ba ne ba tare da ka sani ba. To shine Ibn Taymiyyah ya ce idan mutum ya shiga irin wannan yanayi na shauki sai ya zo ya faɗi magana wacce take shirka ne, ya ce muddan ba sai ya ƙarasa maganan wanda kai baka ƙarasa ba. Yana nan karatun a cikin Faidul Qadir, Majmu'ul Fatawa kuma ya ƙara kawo ƙarshen bayanin a gaba. Sai yake cewa wato ainihin idan mutum ba kayan maye ya sha ba wanda Allah ya haramta ya sa ya haka, ya ce wannan bai yi laifi ba, amma idan ya ankara ya dawo ya gane cewa ya faɗi haka, ya ce kamar irin ya ce ya subhani ma fi jubbati illallah, misali ya kawo irin wannan bayanan, ya kira kansa Allah misali ba tare da ya sani ba, ya ce wannan akwai uzuri akan sai Ibn Taymiyyah ya ce amma idan ya dawo ya gane cewa ya faɗa haka, ya nemi tuban Allah subhanahu wataala, kai ya doge akan haka, ya ce kar mutane kuma su zo su ɗauki haka su yi hujja da shi, inji Ibn Taymiyyah. To kaga wannan magana na Ibn Taymiyyah ya barranta daga abin da kai kake tuhuman shi. To sannan dan ya faɗa haka kaga ya ce ba zai yiwu ba haka tunda mutum ya shiga wannan yanayi. Sannan kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wato ainihin tabbatar da haka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ainihin Allah yana karɓan tuban bawan ku, yana farin cikin tuban bawan ku sama da mutumin da ya wato ainihin Hau abin hawansa da abin shansa a kai da wato ainihin abincinsa a kai, sai da ya taho ya shigo sahara ya nemi wannan raƙumin da abin shansa da abincinsa babu. Ya riga gama sallamawa cewa mutuwa zai yi. Sai can bayan ya sallama kawai sai ga raƙumin ta zo bayan tana shin shi da bayansa. Yana jin wannan sai ya shiga shauƙi da jin daɗi, yana Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Subhanallah. Allah kai bawana ne, ni ne Ubangijinka. Annabi ya kawo wannan hadisi, kuma da haka annabi bai ce ya kafarta ba, saboda ya shiga wani shauƙi ne da ya sa har ya manta da wato ainihin cewa shi bawan Allah ne, Allah shine ubangijinsa. To haka shine ibn magana da Ibn Taymiya yake, wanda shine kake zargin sa akai. Yana da kyau ka gane wannan abin cin amanan ilimi ne, kuma ka sani duk abin da ka faɗa Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama, ya maka hisabi da wanda kake tuhumansa akai. Na biyu, ka kawo magana Ibn Qayyim, ka ce Ibn Qayyim ya ce, shi ma sai ka datso magana, baka datso asalin magana ba, saboda so kake kawai idan ka ya rufe, so kake dole sai ka jingina mana wannan abin. To ka sani wallahi sunna ba ta da muhalli. Wannan abin da kake so ka danganta ma sunna, wallahi babu muhalli, ba ta da muhalli a can a nan wajen, saboda sunna gidan tauhidi ne. Da haka magana Ibn Qayyim da kake cewa Ibn Qayyim ya ce idan mun shiga bala'i, mun shiga tsoro da zato, idan mun ga Ibn Taymiya sai wannan abin ya yaye, sai muga kamar ma mun ga aljanna mu ne, kamar yadda kake faɗi. So sauransu kaza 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 kaza. Wato asalin magana Ibn Qayyim, yadda Ibn Qayyim ya kawo magana shine cewa yana yaban Ibn Taymiya ne da halin sa, yake cewa samun irin Ibn Taymiya abu ne mai wahala saboda yanayin kyawun ɗabi'unsa da mu'amalarsa. To shine sai yasa yake cewa idan mun shiga wani abu na tsoro da zato akan abubuwa na addini mana, tunda akwai abubuwan da za ka kashi kana zato, amma da ka je wajen malami ya baka fatawa akai, kakan ji ka gamsu, wannan zaton ya riga kau. Sannan da zaran wani abu ya zo ya faru ta wahalhalu na duniya, ta bala'i, ta tsoro da kunji da sai da sun je wajen Ibn Taymiya sai su ji abin ya yayi. Ma'ana idan ka zo wajen mutum yakan maka maganganu wato wanda zaka ji ya gamsar da kai, wanda zaka ji idan kana cikin wani yanayi ne kakan ji wallahi kakan ji abin ya yayi. Wannan kuma ba boyayyen abu ne, zamanin annabi ma haka ya faru da shi, lokacin da ya je kogo ya dawo cikin firgici, yana ce mana na Khadija zammiluni zammiluni, ki rufe ni ki rufe ni, tana rufe shi wannan tsoron sai ya kau. Yanzu wannan sai ka ce to shi ma Nana Khadija ta zama Allah, ta zama Allah shi kenan. Ilzami ne, sai ka duba wancan ka duba wannan. Matsala ce kawai malam ta fahimta, shi yasa na faɗi cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda fa Allah ya nufa da alheri yakan sa ya fahimci addini ne. To alal haƙiƙa mafi yawanci daga cikin ku wallahi ba su fahimci addini ba. Kuma ka sani fahimtar larabci, sanin larabci ba shine fahimtar addini ba. Kai karatun zalla, ka tsaya kai karatun yadda ya kamata shine fahimtar addini. Ba wa mutum ya je kafo larabci, iya larabci, zo ya ce wai ka zo ka ce zaka zauna ka ta mutane gyara larabci dan a san ka iya larabci, shikenan wai shine ilimi. Ba shine ilimi ba. Ilimi shine ka fahimci addini. Ina amfanin larabcin da ba za a fahimci addini da shi ba? Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka fahimta akan haka. To don haka sai maganan da kai ka ce kai tahaddi, ka ce ina ne yan hakika suke ɗauko irin wannan kafircin, na ce akwai wanda sai kun koma kun ruguje su sannan za ku samu salama. Kuma zan kawo maka misalai akan haka, wanda ka je ka duba ka zo ka ba mutane amsa haka haka. Ka je ka duba Kashiful Ilbas, Kashiful Ilbas na wato ainihin wato wanda ya kawo a cikin littafin yake cewa bal rubbama yakunu rabbil alamin fi sifati rajul, akan samu Allah ya kasance cikin siffin mutum. Kaga inda suka ɗauko a gida, ma'ana mutane suna iya zama wato ainihin Allah kenan, kamar yadda suke ɗaukan wato ainihin shehunansu a matsayin alloli. To don haka wannan yana daga cikin littafin wanda ya kawo haka. Na san zaka yi cewa zaka yi tawili, ai akwai hadisin da annabi ya ce idan mutum ya kusanto ni, idan albawa ba zai gushe ba yana yin farilla, yana kusanto ni da nafila, face sai na zama jin shi da yake ji da shi. Na san zaka yi kafa hujja da wannan hadisan, kuma ina jira mu je me zaka faɗa akan wannan hadisan, sannan sai in maka naƙadi da irin wa'annan bayanan. Sannan ya wannan shafi na 33 kenan. Sannan ya sake faɗi yake cewa ya ƙara kawowa cikin baitinsa shi in ya yake cewa hamaltu sirra khatamil wilaya jama'atu baina dhauqi wad-diraya qad khassani bil ilmi wat tasrifi. To ka duba wannan kalman da ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, Allah ya keɓance ni da ilimi da sarrafa abubuwa, ma'ana ya sarrafa, yana sarrafa abubuwa, ma'ana shi ma ya zama Allah kenan. Kuma Allah shine wanda aka san yake da wannan, kun ɗauko siffan Allah an bashi. Sannan ya ce in qulta kun in ya ce in qultu Kun yakun bila taswifi, bila taswifi. Idan na ce abu ya kasance, zai kasance ba tare da an samu taswifi ba ko ɓata lokaci. Kuma wannan wato sifar Allah ce aka ɗauko aka bashi. Da haka kaji dalilin da yasa suke ce mashi Allah. Kuma Allah da kanshi ya faɗa cikin Alkur'ani yake cewa inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah fa in ya nufa yakan ce masa ya kasance, sai ya kasance. To gashi Shehu ya ce shi ma yana iyawa. Sai ka fito kan mutane bayani, sai ce lakinnani takhastuhu wakila. To wannan yana daga ciki, wato ainihin sai ce ta'adduba faktara ne khalila. Da haka wannan baitin ka je ka duba cikin shafi na 64 wanda ya kamata mutane su gane akan haka. Wannan shine bayanin a taƙaice. Assalam. Kuma in ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila butani, wanda ya so shi, wanda ya gan shi yana cikin aljanna ba tare da. Wannan yana daga ciki. To dan haka na ji jama'a ku yi haƙuri, ana tada iqama, amma wannan ƙalubale ne wanda na saki ya sake, sai yasa nake ga muku abubuwan da lokaci babu shi sosai, amma a haka za a riƙa skipping ɗin abubuwa. Yanzu an fara tada iqama, zan ji in sallah. To dan haka wannan baitin da in ya sai ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila butani, yanzu shi ma ka zo ya ce wanda ya so shi, wanda ya gan shi yana cikin aljanna ba tare da wato ainihin. To dan haka yana da abubuwa. Wannan baitin da ya faɗa yana nuna cewa shi ma wani ne. Sahabbai da ba su gan shi ba, da ba su gan shi ba, ba su san shi ma, ya za a yi su shiga aljanna? Sai a faɗa mana matsayin su, sannan mu ma a zo a faɗa mana matsayin mu. Wannan shine. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Muna jiran abin da zai biyo baya. Da haka jama'a, ina muku fata alheri a nan.